Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta 15 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan 8, shekara ta 2026 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan tafarki biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wajibi ne ga musulmi matuƙar yana son ya samu nasara. Ibada ba za ta amsa sunanta na ibada ba sai ya zamo tana da umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu izini daga gare shi, kuma an samu biyar karantarsuwarsa. Wannan shi zai sa ta amsa sunan ibada. Hakika godiya ta tabbatar ma Allah wanda muke gode ma, muke neman taimakonsa, kuma muke neman gafarar shi. Ina neman tsari daga Allah daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ya shiryar shi ne shiryayye, ba mai iya batar da shi, wanda kuma Allah ya batar babu mai iya shiryar da shi. Ina mai shaida cewa annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan shi ne, manzon shi ne. Allah ya aiko shi domin ya zamo sanadiyar samun nasara da kuma kwanciyar hankali a wannan rayuwa ta duniya, da kuma samun tsira da kukuta daga azabar wuta a gobe kiyama. Allah ka yi salati gare shi da aminci da shi da iyalansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suke biyar tafarkinsu har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, addinin nan na musulunci shine addinin da Allah ya umarci, wato addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni a bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma a yi tafiya a kanta a bisa ga tafarkin nan na magabata, Allah ya ƙara musu yarda. Nassin hadisi ya tabbatar da wannan lokacin da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa wace al'umma ce za ta kasance wadda za ta kukuta daga fushin Allah, za ta kukuta daga azabar Allah a gobe kiyama. Manzon Allah ya ce al'umman nan tawa, kamar da wato Yahuda suka kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'umman nan tawa za ta kasu kashi 73. Kowane cikin kashi 73 ɗin nan, cikin sa kashi 72 duk wata za su na, kashi ɗaya zai je aljanna. Lokacin da banza Allah ya faɗi haka, sai aka samu sahabbai sun tambaye shi, wannan kashi guda da ka ambata, to ka siffanta mana shi. Sai manzon Allah yake cewa waɗanda suka kasance akan abin da ni nake akan shi yau da sahabbaina, waɗannan su ne ba za su shiga wuta ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi, akwai abubuwa da yawa na kage-kage da mutane suke ga addinin Allah, musamman a zamanin nan namu. Daga cikin bidiyo'i waɗanda mutane maluman ƙarshen zamani suka haddasa su ne bid'a ta mauludin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da ranar zagayowa haihuwar manzan Allah. Suna ganin kuma addini ne, wannan ba shi da asali ga addini. Kuma duk wanda ya aikata wannan bid'a yana mai ƙudurta cewa addini ya kawa Allah, to shi ya saba ma Allah kuma ya saba ma manzan Allah. Kuma duk aikin da ya yi Allah baya son sa, ba zai ba shi lada ba, balma shi abin zargi ne a cikin shari'ar musulunci. Dalilai da yawa sun zo daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, wanda wayan nan ta Imam Bukhari, wanda yake cewa a ta ruwaito cewa mai gidanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya wato kaga wani al'amari cikin al'amarin nan namu na musulunci, to an mai san masa abinsa. Wannan ruwayar Bukhari kenan. A ruwayar Muslim kuma ya ce dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, to mun mai san masa abinsa.
Mutane suna ganin cewa suna addini, musamman ba matasa, akwai tausayi. Mutane da ba su karatu, ba su san ma waye manzon Allah ba. Haka kawai wani ya zo ya ja ka, ya nuna maka ɗumuhat, wai ka so manzon Allah. Shi son manzon Allah ranar Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal, ko kuma da watan ya kama. A wasu wurare ma da watan ya kama sai a samu manyan manyan shehillai marasa jin tsoron Allah, masu cin amanar mutane, wanda Shehu Usman Dan Fodio yake cewa ulama usu'i ahlul gaflati ansaru shaitan. Yace muyagun malamai, rafkanannin mutane, kuma mataimaka shaidan, su ajja su a halifofin shaidan a bisa ban kasa. Su daga tuta, wai sun daga tutar mauludi, tutar wato ainihin tunawa da zagayowar ranar manzon Allah, wanda kuma bincike abin da ya nuna wannan shigen da aka yi, wanda suka fara wannan su ne Daulatul Fatimiyya a Misra, wanda kuma an samu cewa da shawarwari na Yahudawa domin su rikita tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su rikita addinin musulunci. Suka fara wannan, suka fara ware lokuta domin yin bukukuwa. Aka ware ranaku a ce wannan rana ce wadda wato za a ainihin hutu a ciki, wanda za mutane za su taru a rinka yin tarurruka da bukukuwa domin tunawa da zagayowar wannan rana, wanda ba shi da asali. Ba mu kai sahabban manzan Allah son manzan Allah ba, ba mu kai tabi'i na wanda manzan Allah ya ce muna al'ummar da tafi alkhairi ita ce wannan al'umma tashi wanda suka yi yayi da shi. Wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada. Su wannan su ne mutanen kirki. Allah ta'ala ya ba su ke cewa Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Wai samu wannan yabo in ba su ba? Akwai wani shehi da ya samu irin wannan aka ce tarahum ruk'an? Akwai shi jama'a? Babu shi a cikin Alkur'ani. Amma kuka ce ku tabbatun maganar manzon Allah, ku tabbatun maganar sahabban manzon Allah, ku kama wani wanda ya sai bai zo ba sai bayan shekara 1000 ko shekara 900, wanda wai shi zai zuwa ya mahada muku hanya, kuka bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ku ce kuna son ku samu nasara. Babu nasara da za mu samu in muka ce mu riki wannan. Mutane suna ta zagaye, sun zamo kaman kiristoci, suna taka haƙiƙuka da jama'a saboda hukuma ta ƙyale su. Wani zai zo da lalura ta je ya kai mara lafiya, an hana shi, ana zagaye, ana kaɗe-kaɗe, ana buku, ana wato ainihin ɗunke-ɗunke, ana sa hotunan manyan-manyan maluma wato irin nasu ana sawa, 'yan mata na hitowa, kuma a ce wai da sunan manzon Allah aka yin wannan abu. An ci amanar manzon Allah, an ci amanar addinin musulunci, an ci amanar Shehu Usman Dan Fodiyo da ya yi ƙoƙari ya yaɗa sunna a cikin wannan ƙasa. Saboda haka ya kamata, duk da babu hukuma, amma dai wannan ana faɗakarwa matasa ku daina ɗaukar wannan addini ba addini ba ne. Ai ga abin da manzon Allah yake cewa a wani hadisi, manzon Allah yake cewa sai da wata rana, a hadisin Abdullah dan Mas'ud, manzon Allah ya zana ma mutane hanya, ya ce musu, wato ya zana hanya miƙaƙƙiya layi guda, sannan ya zo kuma wa khatta khututan, sannan ya zo ‘yan zanunnuka gefen dama, sannan ya zo ‘yan zanunnuka gefen hagu, sai ce musu wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, wala tattabi'us subula, kar ku bi ‘yan hanyoyin nan. Kowace hanya da kuka gani akwai shaidani yana nan, shaidan nuna za su karkatar da ku addinin Allah. Duk abin da kai ina ka kai son manzon Allah kamar Abubakar Siddiq, duk da waɗanda suka zo daga baya ba irin su Abu Huraira, wanda wato ko kwantawa ya yi a cikin kwanan shi kawai zai ji ya zabura, baya hankalin shi bai kwanci sai ya zo bakin kowa ya kwanta don manzon Allah shi hito ya samu zuciya ta ta yi sanyi. Wannan ba hankalin su kwana ma bai ɗauka. Abu Huraira lokacin da ya tuna da ya yi mafarki sai ya zabura, sai ya koma bakin kowa yana jiran manzon Allah ya hito saboda ya samu natsuwa. Amma ya yi maulidi. Muna kira, wannan ba ibada ba ce, mutane su gane duk wanda duk wani wata ɗariƙa da ka riƙa, wallahi kai asara. Babu ɗariƙa da za ta kai ka aljanna. Kowace ɗariƙa subulce, wannan wuta za ta kai ka. Shi'a wasu hanyoyi, wani shehi da zai zo, duk wanda zai gwada maka wata hanya, hanyar wuta zai kai ka. Amma wannan hanya Ita ce manzon Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqima, wannan in shine gode ne na miƙaƙƙe. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kare magana, babu wani abu da zai zamo alheri ga wagga al'umma sai da manzon Allah ya gama karantar da mu, ya gama karantar da sahabbai shi. Sannan wani zai zo kuma ya ce maka kaza. Ana cin mutuncin addini da sunan addini, a kashe kuɗaɗe, ana zagaye, ana nuna wa mutane wai addini ake yi. Wannan ba addini ake ba, cin zarafin addini ake. Wanda ma bai ma san wa an manzon Allah ba, wanda yake irin wannan bai ma san waye manzon Allah ba. Ba haka ake son manzon Allah ba. Ana son manzon Allah ta hanyar bin sunnarsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Biya annabi ake. Ya kake sallah? Baka sallah, kana sallah irin wanda hake ganin dama, kana azumi da haka ganin dama, kana rayuwa wadda kaka so, kasuwancinka irin na inyamuri kake, amma ka ce kai mabiyin manzan Allah kake. Gaba ɗaya sai awa 23 jami'u harakatika wa sakanatika sun zamo ne kana bin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka zamo cikakken mabiyin manzon Allah. Amma ko kana ƙarya ta asil ilaha wa anta tazharu hubba, kana sa'a ma Allah kuma kana cewa kana son Allah. Wa hadha la amri fil fi'ali badi, law kana hubbaka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. Inda da gaske kake son Allah, da kai wa Allah biyayya. Ba ka son Allah da gaske, ba ka son manzon Allah da gaske. Saboda haka abin rudin jama'a, jama'a kada wato ainihin matasa abin rudin ku a gan cewa ku zo ku haɗa kuɗaɗe, a zo a kira wasu su zo a yi sharholiya, a yi kiɗe-kiɗe, wai maulidi ake yi. Wannan ta'addanci ake. Wanda ya aikata ka ya saba ma Allah, wanda ya aikata ka bai da lada, wanda ya aikata ka abun zargi na, wanda ya aikata haka ya ci mutunci ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa malamai sun yi ittifaki cewa akwai abubuwa guda shida wanda yake wato dole na ya zamo ni wato kamin Allah ya karɓi aiki, wato sai an kula da su kamin aikin nan ya zamo karɓaɓɓe a wurin Allah. Na farko shine aiki ya dace da sababi. Manzon Allah ya ce ga sababin yin abu. Mutum ya zo yanzu ya yi sallar la'asar, sai a ce ai ba haka manzon Allah bai ce sababin sallar la'asar ya yi wasu, haka baka da sallah. Da haka sababin abu sai ya zamo an same shi a cikin shari'a. Na biyu kuma, aikin nan ya dace da shari'a a cikin jinsi. Ana yin layya da dabbobin ni'ima, sai wani ya ce shi zai yi layya da dabbobin daji. Wannan jinsin abin da aka ce a yi ibada da shi bai shi ba, don haka wannan ibada ta shi an mai san masa a bisa Allah bai da buƙata da ita. Abu na uku kuma, ya zamo daidai gwargwadon abin da shari'a ta iyakance. An ce mu yi sallar juma'a raka'a biyu, idan muka yi ta raka'a uku ba mu da juma'a, saboda abin da aka iyakance muna mun wuce haka, ko kuma muka yi abin da bai kai haka ba, duk shari'a ba ta da buƙata. Abu na huɗu kuma shine aiki ya dace da kaifiya, yaya aka yi wannan abu. Idan mutum ya zo a cikin yin ruku'i, maimakon ya gabatar da ruku'i sannan sujuda, sai ya gabatar da sujuda sannan ya zo ya ruku'i, wannan ya saba makamannin yadda aka san sallah. Ko in ya zo sai ya fara wato ainihin karatun sura sannan ya zo karanta Fatiha, ya canza ma abin kamannu, wannan shari'a ba ta so, an maidan masa abinsa. Sannan abu na huɗu, na biyar kuma shine ya dace da lokaci. Lokacin da aka ce ka yi abu ya zama lokacin da ka yi shi. Wanda ya zo ya yi sallah lokacin ta ya wuce, shi ma bai dace da sunna ba, wato ya yi zaman shi, ya yi sallah ta bai sallah ba har lokaci ya wuce, bai sallah zamanin da aka so shi sallah ba, to don haka wannan ba shi da ibada. Abu na shida kuma shine wurin da aka ce a yi abu. Wuri, in abu na da wuri, kamar abin da shafi hajji, wannan ba a dawafi sai a Ka'aba, can ɗaya ake dawafi. Ba a hawan Arfa sai a garin Makka, nan wurin da manzon Allah ya tsaya, sai zama ya dace da wuri da manzon Allah ya yi abu. Waɗannan abubuwa malamai sun kula da su saboda mi? Saboda mu samu mu gama lafiya. Don haka babu gamawa lafiya ga musulmi illa ya bi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu kasance masu bin son rayuwarmu ko kuma kaza. Duk wanda kake son abu, Sahabbai sun yi musan manzon Allah lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka zo su ga manzon Allah, mun san yadda ake maka sallama, ya ake maka salati. Su ba su wuce iyaka ba, Larabawa ne, sai suka tsaya manzon Allah ya koya musu yadda ake salati. Saboda haka haka ne addinin Musulunci yake, biya ake yi. In kana so ka samu nasara shine sai ka bi wato karantarwar da aka yi maka. Amma ka shigo da son ranka, wannan an ban maka abinka, kuma wahala na gare ka, ba za ka dace ba. Allah ya aiko mana manzon Allah don mu kauce ma son rai. To ka samun nasarar mu a cikin kowane lamari shine yana ya ta'allaka ga yadda muka bi sunna. Gwargwadon biyan mu da sunna, gwargwadon yadda za mu samu matsayi a wurin Allah, gwargwadon yadda za mu samu kwanciyar hankali a nan duniya, gwargwadon yadda wato za mu ga cewa muna samun rinjaye akan maƙiyanmu. Amma yadda muka ja baya ga sunna, haka za mu ja baya daga rahaman Allah, haka za mu ja baya ga samun nasarori a duniya, haka za mu ja baya a wurin samun nasara ga maƙiyanmu. Wabitali ma maƙiyanmu za su samu galaba a kanmu matuƙar muna jaye mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu gaba da Allah ya fi muna zunubanmu. Waɗannan da fitintunu suke fama da fitintunu, ƴan uwanmu, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ka musu rahama wanda ka karɓa rayukansu, wanda kuma suke nan suna jinya, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka, garuruwan musulmi da ka tsare, Allah ka ƙara tsare su, wanda kuma suke cikin fitintunu, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu sauƙi. Shugabanni muna roƙon Allah, wanda suke neman suke fata alhairi ga al'umma, Allah ka taimake su, wanda ba su fata alhairi ga al'umma, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka yi muna maganin su. Kuma kamar yadda muka sani, wannan sati shine satin da aka yi magana cewa shine ƙarshen wata wanda kuma za a zagaya. Kamar da kuka gani, ayyukan nan suna nan suna ta gudana. Mun samu matsaloli da yawa inda wasunku sun zo, kamar a ce Juma'a ce aka yi waɗannan ruwan su da wasu wurare ba iya zama ko da dan cikin masallaci. Saboda haka muna fata jama'a ya ƙoƙari, wannan abu ne wanda za mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu, muka yi ma kanmu mu ne za mu samu nasara. Saboda haka wannan wuri ne na Allah, yadda kake so ƙoƙari ka kyautata ɗakin Allah, to wato gwargwadon yadda kake ƙoƙari ka girmama addinin Allah, to haka Allah madaukakin sarki kuma zai kawo ma taimako. Da haka mu yi ƙoƙari mu gan cewa mun jajirce. Ba mai son a ce ɗakinsa wanda yake kwana yana ruwa, kuma duk yadda zai iya yi ko leda ko wani abu sai ya sa gwargwadon ikonsa. To Allah ya san muna iyawa. Waɗannan abubuwa da aka aza ba domin sun fi ƙarfin kowa ba. Don abin da zai ba da mamaki, mu da muke sallah nan, za mu yi mamaki, mun haura 300 ko wani abu, amma satin farko da aka fara neman taimako, abin da aka samu cikin asusu bai kai ko 50,000 ba. Ga abin ban mamaki. Ya kuma mu yanzu da mu ya kamata a ce mu yi ƙoƙari fiye da wannan. Ba gwamnati muke jira ta zo ta yi muna ba, ko wani muke jira ya zo ya muna. Sahabbai idan aikin alhairi ya tashi suna aiki da faɗin Allah subhanahu ta'ala, wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rigangan zuwa neman gafara. Wanda ke ba da ₦100 bai gani akwai wani wanda zai ba da 1000, babu wani shi. Shi abin da ya so shi ya samu rahama, ba wai yana kallon wani ba. Ai muna da wani, mu je wurin shi zo ya yi muna. Don me za mu je wurin shi? Mu ma ai muna son mu samu rahama. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Da haka mun ƙoƙari kai ma ka sa taka gudunmuwa don Allah ya gani, kuma saboda Allah, ba don kowa ba, ba don wani gani idanu ba, sai don Allah. Allah ya ba mu iko mu yi saboda Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa qumu ila salatikum yarhamukum Rahman.